Alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu tafi daga Kano State, Nigeria, mu ba ku da current update game da wannan case na Ummita Umar Kulthum Sani a Buhari, wanda wani mutumin China ya bi ta gidanta daga Kano, ya sauke ta wuka ya kashe ta. To wannan mutumin China nan an komo da shi kotu yau, ya zo kotu. Akwai key update development yanzu nan za mu ba ku shi on Kibla FM. Let's go. Brilliant. Duk da kuke sauraron mu, gabanin mu ci gaba, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan wato case da ya catch attention mutane na Ummita, yau an zama daga kotu, High Court daga Kano, Nigeria. Wannan suspect nan Jen Kwarong, mutumin China, an kawo shi back to the court, ya saya gaban alkali wato Justice Sanusi Ado Ma'aji. Da aka zo da shi daga kotu yau, an zo da shi kamar da muka nuna muku wani hoto, ba sa mishi cuffs ba, yana zuwa ne da shi da 'yan sandan. Ya zo ya sa gaba alkali. State Attorney General Musa Abdullahi Lawal na jihar Kano shi ne wato prosecution team wannan, shi ne leading su, yana wurin nan. Sa'an nan kuma lawyer na shi mutumin China kuma ya zo kotu, shi kuma wannan lawyer shi Muhammad Dan Azumi. Da aka zo, Attorney General da jihar suka tashi suka gama alkali Sanusi Ado Ma'aji, suka ce wai sun dawo yau sun kawo mai fassaran yaren Canisanci kamar da aka bukace, domin kun tuna last asirin da aka yi, an ce ana neman wanda zai fassaran Canisancin. Akan wannan wato lawyer na mutumin Chinese ya ce ba zai yarda a ci gaba da maganan ba, domin clientin shi bai jin Turanci. Wannan magana ai gadama kan shi, waɗanda suka san su suka ce yana jin Turanci, amma doka ya nuna shi wato alkali ya ba da dama a zo da wanda zai yi wannan fassaran. To shi ɗauka magana ya ce yau a dawo. To gwamnatin jihar Kano sun rubuta to ga gwamnatin China, shi mu ce embassy na China da ke Abuja, suka ce musu suna neman a basu wanda ke iya fassara Canisanci zuwa yaren Hausa. To yau sun zo da mishin kotu, suka gama alkali ga wanda zai fassara nan. Bayan sun yi wannan magana, suka ce to suna son a soma cin case in nan yau, sun fa application a buɗe trial, a soma case in nan. To suna wannan magana kaman a soma wannan case in, shi kuma Muhammad Dan Azumi, wanda yake shine lawyer na mutumin Chinese ga, shi ke kare shi wanda ake zarge shi da kisan, mai kare shi sunan shi Muhammad Dan Azumi. Shi kuma yana wuri na saurara abin da ake faɗuwa duka. Government suka karanta charges na wato kisa, trespassing da sauransu against shi mutumin China. Shi aka tambaye mutumin China nan, ka ji abin da aka faɗi? Shi ya ce ya ji amma bai amince ba, bai yadda ya yi wannan kashi ba, kisan nan bai yi ba. Yasa ya plead not guilty legally kenan, ko bai yi ba. To wannan kuma da ya ce bai yi ba, bai da ban mamaki. Duk lokacin da aka kama suspect aka kai shi court, mafi yawanci suna plead not guilty, daga baya shi a fara cin case in nan, domin ka zo ka kare kanka ne. Da ka ce yes, guilty, ka yi wannan lokacin nan ka sa kanka magana. To shi kuma yana fama yadda za a yi fita cikin case in shi, da dole ya ce bai yi ba. To da ya ce bai yin ba, alkali ya yi kallo zuwa ga wato lawyer gwamnati, me kuke da shi za ku faɗi yanzu? Lawyer gwamnati shi suka ce su Musa Abdullahi Lawal Suka ce ba laifi, suna so a daga wannan zaman sati 2, za su komo wannan kotu su kawo shaidu wanda za su ci shaida su karyata wannan mutumin China ga da ya ce bai yi kisan ba. Za su zo da shaidu, iza suna bukatan sati 2. To wannan sati 2 sai suka ba da date ɗin da suke nema. Suka ce suna neman on the 14th, 15th and 16th of November a dawo su kawo shaidunsu a ci case ɗin nan da sauri-sauri, in ji lawyer government. To shi lawyer Muhammad Dan Azumi shi ya tashi ya ja, ya ce wannan date ɗin da suka bayar ba zai yi ba, je sa a sake date ɗin nan. To kuma gwamnati suka gama alkali ko menene zai yi, ya tuna wanda ke fasaran na Abuja yake, zai ta zuwa ne, zai ta zuwa yana bayani, shi sa a duba yadda za a yi a bada date ɗin da yake bai inconvenience mai shin kuma. To a taƙaice alkali ya ba da dama, ya daga maganan, ya ce a komo on the 16th, 17th and 18th, kwana na wato 16, 17 da 18 na wata na November. Waya dawo, in an dawo a kawo wannan shaidun nan, shi a soma trial, a soma cin wannan case ɗin. Wannan in brief shine abin da yake ya faru a kotu yau. Abu daidai ba mutane mamaki, wannan mutumin China ga ya bi Ummi ta gida, ya sauke ta wuka ya kashe ta, kuma ga jinin ta zube wurin, sai aka kama shi wurin nan wurin, kuma yan sanda kuma aka mika shi aka ba yan sandan. Ya ce ya deny wannan charges nan, ya plead not guilty. Ni da kai ya ba mu mamaki, kaman ta kaka za ka yi wani abu hakan gagan shi karara ka kuma zo ka ce ba ka yi ba. Amma yana da normal ne ya zo wurin shanin kotu, domin dole zai yi ƙoƙari ne dabara dabara ya fita cikin case ɗin. Shi yasa ya doki lawyer shi Muhammad Dan Azumi wanda ke kare shi, ya zo ya mishi dabara, ya aiki ya fidda shi cikin case ɗin nan. Aikin lawyer shi kenan. Ummita kuma, ita kuma a matsayinta na citizen na Nigeria, kuma wato na State of Kano, governmentin Kano, Attorney General suke represent state, suna kuma ƙoƙarin su make sure kaman an yanke mishi hukunci shi mutumin Chinese na yanda ya dace. Amma gwamnatin China da suka shiga cikin case ɗin nan, shi ya bari mutane na ba suna tsoro ko an yi adalci ko ba yi, domin su kuma suna da wato responsibility. Wancan mutumin kuma dan kasansu ne, shi sa su kuma za su taimaka mishi ya fita cikin case ɗin ga. Nan kuma gwamnatin China guda-gudan su suka zo da wanda zai yi fassarar nan aka kawo. In kun tuna cikin shirinmu na baya, mun question wannan abin nan, domin so da yawa ana so either kotu ita ta bari mai fassarar nan, ko kuwa a parties guda biyun nan su samu wani neutral person, independent, da zai zo yi wannan abin. Amma cikin wannan case ɗin ga governmentin China daga embassy ta na wato Abuja ita ta zo da wanda zai fasarar nan. Amma muna hope shi mai shin kuma da yake da aka kawo shi kotu yau, ya yi rantsuwa, ya take they discharge wannan responsibilities nan da gaskiya. Shi sa alkali ba zai bar shi ya yi wani wasa-wasa wurin ba. Haka muke fata. Alkali Sanusi wato Ado Ma'aji, muna fata ya holding shi wato in line, kare ba shi wani daman da zai fita cikin irin wannan wato very important case, ya je wani abin da yake bai kamata ba. Shi ne abin da yake muna hope. Muna hope kan wannan abin nan, kuma muna fata ya favor Ummita, a yi mata adalci, A yi mata justice. Wasu da kuke kallo kan screen ku, kun ganga Ummita tana nan, Ummul Kulthum Sani Buhari kenan, ita kenan ta ke kan screen ku. Ga shi kuma mutumin China nan wanda ya ce yana son ta, ita kuma iyayenta suka ce la, ba su yadda ta aure shi ba. Ta ce ta ji malumma suka ba da bayani, ta bi maganan da suka yi, ta ce ba ta ba shi nan. Shine on the 16th, rana na 16 na watan da ya wuce, September, shi doki wuka ya bi ta wato gidanta, ya je kashe ta, ya je kashe ta. Da wannan kashin da ya mata kuma an kama shi. Wasu suka ce kaman ai ya kamata da suka kama shi sun rama, ya kamata sun rama. Amma akwai abin da yasa ba su rama ba. Da yawa ba su fahimta ba, da yawa ba su fahimce wannan abin ba. Me yasa wato ba rama mishi ba da aka kama shi? Akwai key reason, za mu explain wannan abin nan kadan. Ko ni da kaina farko na yi wannan tunani, amma wannan abin da yasa ba yi mata ba, ba rama mishi a take ba, shine wannan ranan nan da ya zo gidan Ummita, ya banke maman Ummita, ya bi Ummita cikin daki kan gadonta, ya sauke ta wuka kirjinta, wuyanta, bayanta, wato ya ji mata ciwo. Wannan ranan nan, ko da yake ta jiku da jini, tana kwance, raina annu Allah, amma an doke ta aka tafi da ita ana fama hospital a ji a duba samu mata jinya ko ta survive. Yasa lokacin da suka kama shi nan, ba su confirm kamar Ummita ta mutu ba, according to information nan kenan, ba su confirm ba. To kaga in dai baka confirm ba, sai ka take irin wannan, wato ka doki irin wannan mataki, in ya kuma ya zo kaman Ummitan ta survive, kagan kai yanzu nan, kai wanda ka kashe wannan mutumin nan, kai za a cajin ka with wannan kisa yanzu. Shi yasa wannan lokacin nan yana cikin abin da yake ya ba mutane wannan fahimta, yana cikin abin da ya ba su wannan fahimta, yasa wato ba su take irin wannan measure ba. Don da daman mu muyi wannan tunani, ta kaka za a ce wai ya zo ya sassuke ta wuka, ya yi kaza, ya kuma wuce, a kama shi kuma ba yan sanda? Da yawa na wannan tunanin nan, amma shi ne abin da ke ya direct wannan move mutanen da yasa ba su take wannan wato doka a hannunsu wannan lokacin ba. Shi ne abin da ya sa. Shi kuma ka duba wannan abin kuma yana make sense, hankali na doka, domin kowane lokaci ana so mutum ka bi doka, amma akwai wani lokacin da yake saboda yadda dokokin ba su aiki, wasu sukan bin wani hanya daban su rama abin da aka yi musu. In this case, wato abin da ya sa ba su rama ma matan nan ba, da shi wato mutumin China ba su kashe shi wannan lokaci kenan ba, domin ba su da tabbas wannan lokaci ta mutu ko dai ba ta mutu ba, domin tana dai dabara da ciwon da ya ji mata jikinta duka. Ana hope domin ya sauke ta wuka kusan so 10, sama da 10 ya sauke ta wuyanta, kirjinta, kai, nononta, ina ne duka ya sauke wuka abin da yi mata. Shi sa wannan lokacin nan ran wasu da yawa ya bata, kuma wannan abin nan suka take wannan tunani, suka ce to yanzu dai a confirm. Kafin a ce musu Ummita ba ta nan, ta mutu nan, sun riga sun mayar da shi, sun sa annu yan sanda. Shi yasa da wannan abin zafin ya kama danginta da iyali da kuma mutanen Kano suke jin zafin nan, Ya yi too late, ba abin da za su yi yanzu nan, yana hannun 'yan sanda. To shine aka kai da aka kai yau kotu ake zuwa ake ci wannan case, kuma muna fata kuma case in nan kuma a ci shi da adalci, a ci shi da adalci, a yi a render wato justice. Mu koma kan wannan maganan nan da Attorney General na State of Kano suka show, sun yi wani magana ne da yake yayi alarming to me. Suka ce ma alkalin nan ya duba yadda za a yi schedule nan, domin wanda zai fassara nan yana fitowa daga Abuja ne zo nan. Kun tuna na wani magana na ce in aka bari gwamnatin China ta zaɓe ta ko ta kawo wanda zai fassara nan, lokacin da ta ga dama za ta bada wani excuse a ce shi wannan mai fassarar bai zo kotun ba. In bai zo kuma ba, ba ci gaba da case in nan. Na ce shi yasa ya kamata a samu wani independent wanda yake gwamnati zai biya ko kotu za ta doki nauyin mai shi, duk lokacin da ake bukatan shi yana nan cikin Kano nan, ba wai ya fito Abuja yana zuwa ba. Haka ake so. Amma in this case, wanda zai fassara wannan case in nan daga Abuja zai ta zuwa. Jama'a, Abuja zai ta zuwa. Yasa da an yi wani adare anya an ce bai ya zo ba, an tura case in nan. Shine abin da jama'a ke tsoro, inda hankali ne tafi kenan. Shi yasa tun farko na gan kama akwai wani ya da ya fi dacewa samu wani independent wanda ana bukatan ka kana cikin jiharin nan ka zo, yan sandan ma sun san da za su je su doko ka kai su yi. Amma yanzu gashi nan Chinese embassy, embassy fa na China, su za su ta kawo mai fasarar nan, kuma ma'aikatansu ne, kuma wanda ya kashe Ummita kuma shi kuma mutumin China ne. Wurin nan da in ka duba kuma wannan maganan da Attorney General ya yi, Attorney General ya ba da wannan, shi kuma ya show wannan worries nan, ko da yake maybe yana da wani abin da yake mean, amma wangan ga ya fada cikin tunanin da muka yi tun farko. Yasa shi wanda zai yi wannan fassarar nan ya kamata a yi bincike shi sosai, a make sure kan bai da wani alaka da shi da mutumin nan, ba su da wani alaka sam. In ba haka ba gaskiya abin kuma ya yi kuma kyau kuma gwamnatin Kano ta nemo wani independent mai fassara kuma daban wanda zai kasance yana zama wurin nan, shi kuma yana double check abin da suke faɗi wa cikin Chinese. Bai yin adalci a ce wanda zai fassaran Chinese da ke jin Chinese cikin wannan kotun nan mutane biyu ne. Na farko mutumin China, ƙasar China. Na biyu kuma ma'aikacin wato gwamnatin China, employee na gwamnatin China, ma'aikatansu ne. Shi su biyun ga kawai za su yi sa duk maganan da suka yi, sai su abin da suka ga dama za su yi fasara shi za a rubuta fawo. Sai ya kamata nan domin a make sure kaman ana yin komi in line, ba zuwa wuri na tsakanin shi wannan suspect nan da kuma wato mai fasarar nan, wani abu ya zo da ke cin karo da doka ya faru cikin kotun nan, a ce ba san ma an yi ba. Shi yasa ya yi very good su gwamnatin Kano su nemo wanda ke jin Chinese kuma su sa shi cikin prosecution team nan, ya kasance yana cikin council da yake suna play prosecution. In suka zo wurin nan, in ana Chinese, shi kuma yana ji, ya ba su magana inda aka yi wani abu da bai dace ba, shi zai farfado da su. In ba haka ba, Attorney General Musa Abdullahi Lawal zai je zauna wurin nan ne, bai sa abin da ake yi ba, shi dai abin da Chinese in ya faɗi, abin da mai fasara ya ga dama shi zai gaya musu, kuma shi kotu za ta karɓi. Amma ya zama na yi wani abu da bai dace ba cikin yaren Chinese, in su kuma suna da wanda ke zaune wurin da ke jin Chinese, ya raise alarm, sun ke ce kamar, "Hey, it's alarming, ya ce kaza nan kaza, ga abin da suke son su yi."
An gane wani corruption bai play a role. Shi sa muna hope wato gwamnatin jihar na Kano su consider wannan, su consider, domin dangin Ummita suna expect wato strong representation, suna expect kaman wato gwamnati da lauyoyin gwamnatin za su saya ne a karbi mata rightinta. To wannan kuma ya need, ya bukace wannan expertise na wato yaren Chinese. Akwai wayanda suka gama Cable FM, wani bawan Allah shi ya rubuto to Cable FM, ya ce muna shi mutumin Kano ne kuma yana jin Canisanci. In aka ba shi dama, kyauta kyauta ya zo ya taimaka cikin wannan case in nan, bai karban komai, kyauta zai yi. To nan ka duba ka gan kaman clearly wurin nan akwai masu jin Canisancin nan. Abin da ya sa shi wannan mutumin ma ya reach out to Cable FM, wai ya ji an ce an je ana neman wanda zai zo yi fassarar Canisanci, shi ya ba shi mamaki. Ya ce inda yake daga Kano ya san mutane da yawa wanda suke jin yaren Canisancin, shi yana ciki. Amma gashin daga Abuja aka je aka doko wanda zai zo fassarar nan. Fine, mu muna da wato muna hope kamar shi alkali Justice Sanusi Ado Ma'aji yana da competent, ba zai bar yi wasanni cikin wannan kotun ba. Amma dai shi ba zai yi ma government aikinsu ba. A gane nan, alkali ba lawyer government ba ne, ba shi wurin nan ya zo ya yi ma Ummita wato aiki da ya kamata lauyoyin government su yi mata. Shi yasa zai ta kallo ne, shi nashi da doka zai aiki, abin da za prove da abin da zai samu na evidence kan shi zai yanke hukunci. To na ya kamata su yi ƙoƙari da sauri-sauri su duba, su taimaka, su samo wanda ke jin yaren Chinese. Su gwamnatin nan yana tare da su a kotun nan. Kada a bar mutane biyu, da wanda aka zarge shi ya kisan da kuma wani dan wanshi da ya fito Chinese embassy, su biyu ga kawai za su ta Chinese wurin nan. Ana yin wannan yaren da alkalin da gwamnatin a jihar Kano ko wacin kotun suna nan dai suna ji, ba su abin da ake ciki ba. Case in kisa fawo a ce suna nan suna ji ta ɓangaren su, ba su abin da ake ciki ba. Duk duniya, cikin ƙasar mu ga United States of America, an aka kama mutum, mu da ke shi, kai kana jin yaren Hausa aka kama ka, za a bukace wanda zai fassaran yaren da in baka jin Turanci a kotu. Amma jihar da za su prosecute wannan case in nan, su kuma sun je su nemo mai jin yaren Hausa wanda zai kasance yana cikin lauyoyinsu. Duk maganan da suka samu kai kayi suspecting nan, me shi zai musu fasara, ba kai wanda aka turo daga embassy zai zai wannan abin ba. Tuna da shi cikin squad su, ba su yadda, sun biya shi kuɗi ya zamana yana wurin nan tare da su. Aka fari wani abu na shi dai double check ya make sure kamar haka ne, ba wai an fari kawai a doki ba. Haka ake yi. Shi yasa kagan kamar kotu tana da wanda zai fassarar nan, prosecutor kuma yana da nashi. Amma in this case nan, prosecutor za su rely kan wato mai fassarar da gwamnatin China ya kawo, kan shi za a rely. Shi na ce nan ganga inda ya kasance dukansu ba su ji, shi wannan ma'aikatan gwamnatin China nake ji. To ina ce wannan trial ga wasanni ya yi zo ciki. Eh, wasanni ya yi zo ciki. Su ƙoƙari su samu wanda za su saka ta ɓangaren su mai jin Chinese, a yi mabauya Allah ga adalci. Wannan case in ga in muna maganin shi ma, shi ka ga ranmu ya bata, ba mu jin daɗi, domin abin da aka yi ma Ummita wannan rana, Ummu Kulthum Sani Buhari. Ummu Kulthum ya yi walakanta ta ranan nan, shi wannan mutumin ga ya walakanta ta, ya walakanta mahaifiyanta, ya banke ta, ya bi ta daki, ya sauke ta wuka over 10 times, ya kashe ta.
Shi yasa ba wani case ne da yake kamata a save wani kuɗi ba. Ya kamata gwamnatin jihar Kano, in suna so a doke su serious, kamar suna so su taimaka ma Ummita da kyau, su make sure kamar kada a zo a kawo wani technicalities, a zo a ce muna mutumin ga cikin case in nan. Su nemo wanda ke jin yaren Chinese su saka mai shi na gefe ta ɓangaren su, yana ji abin da ake ciki wurin nan, yana ji, don kotu ba ta ji. Shi mutumin da ya kisa shi ke ji da kuma dan wanshin da ya fito a Chinese Embassy. A'a, ya kamata a samu wani third party wanda zai kasance yana help wannan gwamnatin nan. Wannan update kenan na case in Ummita. Yau wannan mutumin nan da ya kashe ta, Zhang Quanrong, ya je kotu. Ya ce ya karyata maganan da aka yi, aka ce ya kashe Ummita. Ya karyata, ya ce wai nope, ba haka aka yi ba. Ya plead not guilty. To alkali kuma ya ba da dama, ya ce ya daga magana a komo next month, November 16th, 17th and 18th. In an dawo wannan ranar nan, wai a kawo shaidu, witnesses. To wannan ɓangaren ga shi Allah ya sa wannan shaidu suna nan da rai, to Allah ya bar su da rai har wannan ranar nan, domin shaidun da za kawo su nan zai yi wuya su butulace ma Ummita, zai yi wuya, domin mai gidan Ummita aka kama mutumin, shaidun kuma suna nan gidan da wannan unguwan, ransu ya bata, suna jin zafi. Da an kira su ranan nan, ciki ko Allah da yawancin rai da lafiya za su bayyana daga wannan kotun nan. Ya so mu duba yadda case in zai proceed. A mun keep ku updated, wannan alkawari da muka muku. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, na ce muku salam.